Makka tunda bai ga ɗan uwarsa ba. To a yayin da shiga garin Makka ya ga cewa ya kamata ya zauna, to kuma yanzu zama garin Makka yana da buƙatar wato ka samu wani dalili mai ƙwari, saboda kasancewar shi yana cikin mutane masu rauni, shi ba wani ɗan gari ba ne, kuma ba ya da wasu 'yan uwa haka, kuma shi ba wani babban mutum irin wanda za ya faɗa a ji ba. To kaga garin Makka a wancan lokaci ya zamanin jahiliya abu ne mai wahala ka zauna cikin gari haka nan, dole sai ka kama wata mafaka ka laɓe. To shine suka ce yayin da shi Yasir ya zo neman ɗan uwarsa bai gansa ba a garin Makka, sai ga bare ya zaman shi ma Makka ya rayuwar shi. To shine sai ya ce amma kasancewar sai yana cikin mutane masu rauni, wato baya da ƙarfi ko dubara, baya cikin masu faɗa a ji, baya cikin wanda wato yake da wata fawa kenan. To ya aka kwashe? Sai ce baya da ƙarfi ko dubara da zai iya zama a garin Makka a haka nan ba tare da wani dalili ba. Sai ce gashi kuma yana cikin wasu irin mutanen da ba su san komai ba face kawai su yi alfahari da wato ƙarfi ko dangantaka ko wani matsayi ko kuma dukiya. A garin Makka a wancan lokaci, lokacin jahiliya, idan kana son ka zauna, ko dai kai babban mutum ne kana da kuɗi, ko mai mulki ne kana da wani matsayi, ko kana da jama'a, kana da wasu mutane mabiya da sauransu. Almuhimmu sai ka zama dai mutum mai ƙarfi kuwa. Baka zuwa haka nan baka da wani ƙarfi ka zauna garin Makka, saboda gari ne kowa na alfahari da ƙabila, alfahari da kuɗi da matsayi da ji da kai. To in baka da wani abu za ka sha wahala. To shine suka ce yayin da zo neman ɗan bai gansa bai ga zai zauna garin Makka, to kasancewa yana cikin mutane masu rauni, talakawa da ba su da ƙarfi kenan, ba su da dubara. To ya kamata yi? Shine sai yake cewa ci gaban labarin ya ce gashi yana cikin wasu mutane wanda ba su san komai ba face suna alfahari wato da dangantaka ko wani matsayi ko kuma dukiya. Shi kuma gashi yana cikin wato gama garin mutane, wato su ne masu rauni kenan, talakawa wanda ba su da ƙarfi. To shi ma wannan Yasir a haka yanzu lokacin da ya zo Maka kaga baya da ƙarfi, ba ɗan gari ba ne, baƙo ne. To kaga ya za shi ya zauna cikin mutane masu wannan hali na kasancewar su suna alfahari da ƙabilanci da dukiya da matsayi ko milki. To shi kaga idan ya zauna zai sha wahala. To shine sai ya ce gashi yana cikin mutane masu rauni, wato wanda ba su faɗa a ji. Yana cikin gama garin mutane. Lamura sai a hankali. Ya an yi haƙuri, yau muna fama da mara gaskiya. To sai mu ci gaba a gurguje kenan kamin mu ga yadda za mu kwashi. To sai yake cewa ya kasance yana cikin mutane masu rauni wanda ba su da ƙarfi, ba su da faɗa a jiya. Shi kuma garin Makka mutane ne masu ƙarfi, masu mulki, masu matsayi, wanda idan kai baka da wani wato matsayi ba za ka iya zama a cikinsu ba. To shi yasa to sai ya ga bare ya samu wata dubara da za shi kenan. To a wancan lokaci mutane na masu alfahari da kuɗi ko milki ko wani matsayi a rayuwa. Ko kana da mabiya, kana da mutane, ta yadda ko wani ya taɓa ka faɗa, sai ka tai ka jawo jama'a ka, sai a yi taron dangi domin a shigan maka kenan. Amma talaka in wani ya taɓo shi, to ba wanda zai shiga mai kenan. Shi kaɗai zai faɗan shi, kuma idan ya gamu da wanda ya ƙarin shi zai mai abin da ya ga dama kenan. To shi yasa ya ce gashi yana cikin mutane masu rauni, wato wanda ba su da ƙarfin faɗa a ji, su ne talakawa.
To sai ga ba wata makawa face ya shiga a ƙarƙashin kulawar wasu, wato daga cikin masu ƙarfi kuma masu faɗa a ji daga cikin manyan shugabannin mutanen Makka. To kaga kenan tunda shi baya da ƙarfi, baya faɗa a jiya, kuma shi baƙo ba ɗan gari ba, ya zo yana son zama garin Makka, sai ga bare ya samu wasu daga cikin manyan gari, 'yan ƙasa, 'yan gari masu ji, masu faɗa a ji kenan. Ya shiga ƙarƙashin kulawarsu, ya zo ya zauna tare da su, yana musu hidima, sai su zama shugabannin shi, su zama masu gidan shi, ta yadda ko wani ya taɓo shi sai su tare mai faɗa kenan. So a da haka Makka take. Makka wuri ne da kowa na ji da kanshi, yana takama shi mai mulki ko mai kuɗi ko mai matsayi ko mai taron dangi, yana da jama'a, ɗan dangi ne. To don haka an taɓo shi sai ya zo ya shiga ya jawo masu tare mishi faɗa. To a lokacin da Yasir ya zo garin Makka yana neman ɗan uwan shi, bai ga ɗan uwan nashi ba, ya ga ya kamata ya zaman shi ya rayuwar shi a garin Makka. To kuma gashi yana cikin mutane masu rauni, talaka da ba su da ƙarfi, wanda ba su iya tare ma kansu faɗa idan an taɓa su. Sai ga bare ya samu, wato ya samu wata mafaka kenan, ya laɓe tsakanin wasu mutane masu ƙarfi, ya zamo yana ƙarƙashin kulawarsu. Shine sai ce ya gaba wata makawa face ya shiga a ƙarƙashin kulawar wasu mutane daga cikin masu ƙarfin faɗa a ji, wato masu ƙarfin mulki kenan, daga cikin manyan shugabannin mutanen Makka kenan, ƙwarai shawa kenan. Wato cikin ƙwarai shawa ya zamo yana yi musu hidima kuma yana yin ladabi da biyayya a ƙarƙashinsu kenan. Wannan shine abin da ya faru da wannan sahabi, wato Yasir ɗan Amiru. Kamin ya musulunta ya shiga ƙarƙashin kulawar wani mai suna wai shi Abu Huzaifa, shugaban da ya zamna tare da shi kenan, ya zamna a ƙarƙashin kulawar Abu Huzaifa kenan. Wato Abu Huzaifa ɗan Mugira, wanda shi kuma yana daga cikin wato mutanen Banu wato Makhzum kenan, wata ƙabila ce ana ce musu Banu Makhzum. To shi wannan Abu Huzaifa ɗan Mugira yana cikin wannan family, wannan ƙabila ken jama'a ce, wato su ma suna da nasu matsayi kenan. To yanzu yayin da Yasir ya samu kulawar su, sai gabare zaman shi tare da su, ya riƙa musu hidima, zamo yaron aiki tare da su, yana musu hidima, abubuwan da suke buƙata dai na zamantakewa haka, a matsayin shi na bako ya zamna tare da su. To wannan shine abin da ya yi domin ya samu mafaka tare da wato wa'annan mutane. To ya ce ya shiga ƙarƙashin kulawar wannan mutum da ake kiran shi Abu Huzaifa, wato ɗan Mugira kenan, wanda yana cikin ƙabila ta Banu Makhzum kamar da muka ji. To su ma suna cikin mutane masu faɗa a ji a cikin Makka kenan. To sai ya ce ya zamo yana musu hidima kuma yana yin ladabi da biyayya a ƙarƙashinsu. Wannan su ne wato wannan shine abin da ya faru da wannan sahabi, wato Yasir ɗa Amiru, kamin ya musulunta kenan. Wato kamin ya musulunta ya shiga ƙarƙashin kulawar wani mai suna wai shi Abu Mugira, Abu Huzaifa ɗan Mugira, wanda shi kuma yana daga cikin mutanen Banu Makhzum, wato kuma ita ce ƙabilarsa, wato wadda yake a cikinta kenan, shi Banu Makhzum, wato su ne ƙabilar wato Abu Huzaifa ɗan Mugira kenan. Ya ce ita ce ƙabilarsa. To shi wannan Abu Huzaifa ɗan Mugira da ya zauna tare da Yasir, wato sai ya ga shine sai yake cewa sai ya ga siffofi masu kyau, wato siffofi masu kyau da halaye na ƙwarai da kuma ɗabi'u na gari tare da Yasir ken. Mai gida ne yana tare da yaron shi mai aiki mai mishi hidima. To zaman da suka yi tare da shi yau da gobe a kwan a tashi, sai ga zaman su akwai wato zamantakewa mai kyau. Shi Yasir yana da halaye da ɗabi'u wato masu kyau. To yayin da shi wannan Mugira, ko kuma wanda ake kiran shi Abu Huzaifa ɗan Mugira, mura tana so ta takura mani ba. A yi haƙuri ‘yan uwa. Yau mura tana mana abun nan.
To muka ce wato shi Abu Huzaifa ɗan Mugira shine mai gidan Yasir.